بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa kamar yau ɗin nan rana ta 6 a wata ruwaya ta 7, shi abin da ya faru da a filin Karbala ya faru, wanda mutane ba sun jahilci me ya faru ba ne saboda maimaitawa da ake da jawabai yau da kullum. Amma akwai wata hadisa wadda ita ta fita daban, ita ta yi bambara kwai daban akan sauran abubuwan da suka faru. An saba idan ana yaƙi, duk da bai cancanci mu kira shi, bai kamata mu kira shi yaƙi ba, domin yaƙi ana yi ne tsakanin ƙarfafa guda biyu masu jama'a kusan iri ɗaya da ƙarfi iri ɗaya da hadafi kusan iri ɗaya. Wannan na so, wannan na so, wannan na son kaza, wannan na son akasinsa, to sai a haɗu sai a kwama, to sai zama shine kaman an yi yaƙi kenan. Amma shi wannan ba yaƙi ba ne, hujumi ne ko fin ƙarfi. Hujumi ne ko fin ƙarfi. Wato wasu mutane ne su 73, mutum 30,000 suka zagaye su, ko da ba makami ba, mukaddara ba su da makami, mutum 73 na da makami, mutum 30,000 da yan kai ba su da makami. Kuna jin me zai faru? Ai aka koma can zancen Bahaushe da ke cewa sarkin yawa, yawwa, magana ta kare. To ballantana ma ba haka abun yake ba. Su mutum 30,000 din ne ke ɗauke da miyagun makamai, su kuma mutum 73 ba su da makamai in an kwatanta su da wayannan. Daga yan takubban su sai yan bakansu da yan kwari da bakansu sai yan masun su, shi kenan. Ba koma galibin su ba masu da ababen hawa, wanda a wannan lokacin shi abun hawa din kaman tanka ce ko mota yaki a daidai wannan lokacin. Su wancan duk galibin su akan dawakai suke ƙarfafa. Sannan kuma an kunna musu wutar gaba, an sa musu wato ainihin an kuhula zuciyarsu, wato an tafasa zukatansu da kiyayya ta ƙarshe. Sai zamana kowa mai laifi ne kawai, kowa mai laifi ne, maza masu laifi, mata ma masu laifi ne, sannan kuma yara ma masu laifi ne, wanda ba haka aka saba ba, ko a fagen daga da fagen yaƙi ba haka aka saba ba. Bilasiri ma yarjejeniyan Geneva 1940 wani abu da ta shelanta cewa da fursunan yaƙi da yara da mata ba a kashe su, kuma ba a cin zarafinsu, musamman yara da kuma mata. Akan ƙoƙari ne ma a cece su ko a fitar da su. Saboda ɗayan ɓangaren da ake yaƙi baya kashe ɗayan ɓangaren. Wannan shine yarjejeniyan Geneva wadda duniya da take amfani da ita, wanda daga cikin musulunci aka samu wannan, domin doka ce ta Allah madaukakin sarki wadda manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam ya shelanta ta: la taqtulu shaykhan, kar ku kashe tsoho, wala mar'atan, banda mace, wala sabiyan, banda yaro. Wannan dokar manzon Allah ce, dokar Allah ce, ba a kashe yaro. Sannan kuma wanda ya daga hannayensa ko farar tuta ba a kashe shi. Wanda ya shiga ɗakin bauta, kowace irin bauta, kowace irin bauta, Da musulmi ne sai ya ruga ya shiga coci, to za a ƙyale shi. Da kirista ne ya ruga ya shiga masallaci, to za a ƙyale shi, shi wurin bauta ya cece shi. Da ba masallaci ba ne, ba coci bace, wurin bautar gumaka ne ko wurin bautan masu dodanni kamar maguzawa misali, amma nan wurin bautar su ne da suke girmamawa, sai suka fada a wajen, sai a ƙyale su. Da al'ada wannan wuraren ba wuraren tara kayan yaki ba ne, ba kuma mayaka ke shiga ciki ba. Haka kuma mata, haka kuma mata, ma daman ba ta ɗauki makami tana yaƙi ba, ƙa'idar doka ta musulunci, in ta ɗauki mayaki tana makami tana yaƙi, to kaga wannan soja ce, sunanta soja, goma ba. Amma ba ta ɗauki makami ba, to ba a kashe ta, ba a ma cutar da ita. Haka kuma ba a kashe tsoho, tsoho kuma ba a takura shi. Na jin wannan doka ce ma suka sata suke amfani da ita cewa idan mutum ya shekara 60 ba a sashi sel na 'yan sanda, da shekara 60 ba a sashi sel, sai dai a je shi bayan kanta. Ka'idan wannan aka yake rubuci. Amma fadar dokokin da nake faɗi su Najeriya ba su aiki. A cire Najeriya, ina magana duniya, duniyar da mutane suke, duniyar mutane, duniyar ilimi, duniyar wayewa, duniyar ci gaba, duniyar masu tausayi, duniyar humanity, duniyar yan adamtaka. Ba Najeriya, banda Najeriya. Duk wani hukuncin da za ku ji an kawo irin wannan, to banda Najeriya a ciki, ku cire ta, domin ita ta zama ta ƙasa ce ta daban, ba ta bin doka Allah, ba ta bin doka da ta tsara makanta. Duk police station ɗin da ka je, in ka je police station 100, to kowane da hukuncin da zai maka, tare da cewa kuma shi dokokin da suka kafa police station iri ɗaya ne duk ko ina. Amma in ka je kowane police station hukuncin sa daban. Haka kuma kowane checking point, in za ka je daga nan zuwa Kano kaga checking point 50, to kowane hukuncin sa daban, hukuncin da zai maka daban a Najeriya. Amma ban da sauran wurare. A Niger ya bambanta. Niger in ka je, hukuncin da aka yi maka nan dan Isa shi za a yi maka can bakin shiga ya mai. Daga nan kuma haka haka karasa. Police station duk kuma da ka je abin ɗaya za ka gani. Wannan a Niger kenan, ban san sauran wuraren ba, amma dai su banda Najeriya. Saboda ka ku cire Najeriya daga cikin wannan tunanin da in mun yi magana irin wannan, ku cire Najeriya a ciki, banda ita. Ita ba kasan addini ba, ita kuma shedan din da ta miƙa boya kuma ba ta bi shi yadda ya kamata. Me ya kamata ta bi shi yadda ya kamata, shi shedan din, ko ta samu rahama shedan in yana da ita. A to wannan kenan. To amma sai muka ga su mutanen Karbala sun yi abu irin na 'yan Najeriya, irin na Najeriyawa. Sai suka yi wani abu irin na Najeriyawa, ko da yake su mutanen Karbala duk da rashin imanin su da cin mutuncin da suka yi da abubuwan da suka yi, to sun ɗara hukumomin Najeriya. Domin a Najeriya an kashe mai ciki, an harbi mai ciki ko gidan malam a nan gyalle su. Dan akwai wanda ma dan saboda firgici da tsoro dan ya faɗo daga cikinta, aka harbe ta, aka harbe ɗan. An kashe tsoho kamar Malam Yakubu Oke ne wanda ya haura shekara 60, furfura ce fal a fuskansa. An harbi tsoho ɗan shekara sama da 60. An harbi jariri kamar 'ya'yan wannan dakta ɗin nan da aka kashe su uku, da yayayya da mai bi da ta goye da mai bi masu wanda suke bi mawa, da daktan da matar. An kashe samari 'yan makaranta higher level wanda suke wasu suna abin nan level ko ake cewa ko 400 level, 400 level, wasu 400 level, wasu 300 level, wasu kuma suna karatun likita ne, wasu suna karatun injiniya ne, wasu suna karatun bangarora daban-daban, duk an kawar da su.
Duka an kawar da su a Najeriya. Sannan an kwashi gawakin mutane da maza da mata da yara da tsofaffi, an musu kabari bai ɗaya an rufe su, da masu hijabi da masu naɗi da masu pampas da masu furfura. An ɗebe su an rufe su rami guda, wanda ita kanta gwamnatin da kanta ta fito ta faɗa cewa ta rufe mutum 347. Ita da kanta ta faɗa officially, a gwamnatanci sun faɗa haka. To amma mu a iya sanin mu, mutanen da aka kashe sun haura 1000, kuma wanda aka rufe a cikin kabarin nan sun haura haka, ba nesa ba kusa ba. To mu muna zaune ne a wata ƙasa ta daban, wanda ita kanta ƙasar ba ta da fassara, ba kuma da zai fassara ta, la shugaban ƙasar ta wala talakawan ƙasar wala masu ilimin ƙasar. Bilhassil ma sai zama shi ilimi a Najeriya shine musibar ƙasar. Su masu ilimin Najeriya su ne matsalar Najeriya. Masu ilimin Najeriya su ne matsalar Najeriya. Akwai wani dakta jiya da naje na magana, sai naje ya yi hikima cikin magana shi, akwai hikima, sai ke cewa idan ka ɗauki ‘ya'yan ɗan uwanka ko ‘ya'yan ‘yar uwarka, ka sanya su makaranta, ka kula da su, ka ba su abinci, ka yi masu sutura, ka biya masu kuɗin makaranta har suka gama suka samu mukami. Da suka samu mukami sai ka kawo su ka sanya su cikin kamfaninka, babban kamfaninka, sai ka sa su a ciki. Sai suka wasashe kuɗin, suka ɓata, suka durƙusar da kamfanin. Ya sunan wayannan? Sun ci amana, sun ci amana. Duk abin da ka yi masu ya yi daidai. In ka kai su ƙara ya yi daidai, in ka kulle su ya yi daidai, in ka ce ba ruwanka da su ya yi daidai, duk abin da kai masu ya yi daidai. Ya ce to abin da ya faru da mu kenan. Ya ce da kuɗin talakawa muka yi karatu, da kuɗin talakawa muka je jami'a, da kuɗin talakawa muka yi aiki, da kuɗin talaka aka ba mu gidaje da motoci, muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza. Aka dawo masu ilimi, dama ana magana gudunmawar 'yan boko ne a ja. Muka dawo kuma aka zo aka wasashe dukiyar gwamnati, aka wasashe dukiyar talakawa, aka wasashe dukiyar talakawa, aka yi kashe mu raba, aka gina manyan gidaje, aka yi wane, aka yi wane. To wa'annan mutanen duk abin da Allah ya masu daidai ne. Yace shi yasa ba su gama lafiya, da yawan su ba su gama lafiya, da su da ƴaƴansu da yawa ba su gama lafiya saboda sun ci amana. Sai ni ji wannan yayi hikima ba kaɗan ba. Allah ya kimsa masa hikima. Sun ci amana, an koyar da su da kuɗin talakawa, an musu komi. Su masu ilimin Najeriya su ne matsalar Najeriya, saboda su suka kai ta inda take yanzu. Ko ma me ta zama, su suka maida ta. In ta zama cibayayya, su suka ci da ita baya. In ta zama ƙasar da ba tsaro, ita mai da su suka maida ta ba ta da tsaro. In aka ce ƙasar sata da cin hanci da rashawa, su ke yi. In aka ce ƙasar da talauci yayi yawa, su suka talauta ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Don ba mai riƙe ofis sai mai ilimi. Kuma ofis ake kawo kuɗi, kuma ofis ake sata. Saboda haka a ƙasan nan certificate sunan shi lasisin sata, sunan certificate kenan. Kai ma ka samu lasisin satan? Yayi mana, haka ya kamata a tambayi mutum. Na gama makaranta, ga certificate ɗina, sai ce ma ka samu lasisin sata, ka samu lasisin barna. Yayi mana, sunan certificate ɗin Najeriya lasisin sata. Illa man rahima rabbuk, sai ɗaiɗaiku wa'inda tsoron Allah su yake hana su ci. Wannan kuma ba a rasa su ko ina, ko mun lalacewa al'umma akwai na kirki, to kuma su suna nan. Ko mun lalacewa al'umma akwai na kirki, ko ba su sallah, ba su azumi, suna nan, kuma su mutanen kirki ne, kuma ba su san barna. Wayannan mutanen kirki ne, kuma Allah na yi da su, yana kuma son su, yana kuma son irin aikin su. To shi abin da ya faru a wannan wuri na Karbala abu ne wanda yake na bakin ciki ƙwarai. Ko da kawo mazaje ne aka kashe, majiya ƙarfi masu ɗauke da makami, su ne aka yi ma wannan kisa ɗin da irin wannan mummunan ƙarfin.
To abun takaici ne kuma abun bakin ciki ne, tattare da cewa kuma ba wani takamammen laifi wanda yake bisa ma'aunin shari'a. Bisa ma'aunin shari'a, in aka auna laifin da Imam Hussein ya yi, baya hawa. Laifin da ya yi masu, da suke cewa ya yi musu, don aka kora shi a ma'aunin shari'a baya hawa. Laifin zai hawan ma'aunin shari'a ba za ya saba ma shari'a ba lai, wato a shari'a ba laifi ba ne. Abinda suke cewa laifin ne a shari'ance ba laifi ba ne, a wurin Allah ba laifi ba ne, a wurin Annabi ba laifi ba ne, a wurin mala'iku ba laifi ba ne, a wurin mutanen kirki ba laifi ba ne. Wurin su kawai yake laifi, kuma shi yasa suka yi masa wannan hukunci. Wannan kenan. To a gurguje, da yake ba mu da lokaci dama, kuma gashi hadarin ruwa ya dan gitta mana, ya ma jinkirta program din na dan wani lokaci, amma dai alhamdulillah da yanayi ya dan kyautata, yanzu ana iya dan yin wani abu kaɗan ko ɗan kaka. Kashe shi wannan Abdullahi Radi, mun san cewa Imam Hussein alaihi salam ya fita ne zuwa neman gyara, kamar da muke ta magana tun kwanan nan, neman gyara cikin al'ummar kakansa. To sai zamana wannan abun an riga an yi plan, an yi shiri tun farko, an yi shiri akan cewa wannan gyaran ba za a bari ya samu ba. An yi shimfiɗa ta farfaganda na tsawon shekaru sama da 20, ana farfaganda, ana nuna su Ahlul Baiti a matsayin 'yan ta'adda, a matsayin waɗanda ba su cancanta ma su rayu ba a doron ƙasa, tun daga babban su har jaririn su, duk bai kamata su rayu ba. Kuma abin da ya faru kenan, fi'ilan abin da ya faru kenan. A nan ba kawai Abdullahi Rabi' ne aka kashe mai Imam Hussein alaihi salam ba, an kashe masa yara guda biyu ne, sannan kuma an kashe dan Imam Hassan guda, kuma dukkan su yara ne, dukkan su yara ne, wanda kuma a yaƙi ba a kashe yaro. Shi sun yama yanzu a dokar duniya, wanda bai kai shekara 18 bai ɗaukar makami ya shiga fagen fama. Shi za ga cewa irin yan tawayen Angola ko yan tawayen Congo ko yan tawayen kaza, ana kama su a kai su kotun duniya, ana cajin su da sun ɗauki yara ƙanana aikin soja, ko Sudan ta Kudu ko wani mai kama da haka, zaka ana cajin su akan wannan laifuka din, kuma a ɗaure su, saboda is against humanity, ya saba ma yan adamtaka. Yaron da bai shekara 18 ba, kamar da ba a bashi tukin mota, ba a bashi kuma ɗaukar makami. Saboda haka in ya shiga fagen fama ma ba a kashe shi, sai dai a ƙoƙari a yi dubara da za a yi a kame shi, a amshe makamin, in ya so sai a je a sake ta'ahilinsa, a sake masa ta'ahil. Ta'ahil shine wato ainihin a sake maido shi cikin al'umma, a sake dawo da tunaninsa, a maida shi makaranta. Abinda ake yi kenan. Wannan abin da duniya ta yarda da shi kenan, kuma abin da ake tafiya a kansa kenan. Amma banda Najeriya kwai hoki to abin da nake bari dai, banda ku cire Najeriya a ciki. Wannan kenan. To lokacin da Imam Hussein alaihi salam al'amura suka rincaɗe, suka kai suka kawo, sai ya zo wajen ƙofar tantinsa, sai ce, "Ku bani yaro kankani in yi ban kwana da shi." Sunansa Ali, akwai Abdullahi, akwai Ali. "Ku bani in yi ban kwana da shi." Wa nawaluhu sabiya, suka miƙo mai yaron. Waje ala yuqabbiluhu, yana sumbantansa, yana sumbantan fuskansa da kumatunsa, yana cewa, "Kai can mutanen da za su zama abokan rigimar su kakanka, mutanen da za su yi annabi ne abokin rigimar su, to sun kaɗe, sun kaɗe." Fa baina sabiyu fi hijrihi, yaron na cikin, yana bisa cinyoyin Imam Hussein alayhi salam, kamar da ake ɗaukar yaro. Itramahu Harmala ibn Kahil al-Asadi, sai Harmala dan Kahil al-Asadi ya harbo shi da kibiya. Fadabahu min hijrihi, ya fi hijrihi, ya ko yanka wannan kibiyar ta yanka Imam Hussein alayhi salam, wannan yaron Imam Hussein alayhi salam a bisa cinyoyin Imam Hussein. Fa talaqar Hussein damahu tamtala kafu. Imam Hussein ya tarba hannunsa, jinin ya tsiyayo ya cika tafinsa, sannan ya wurga shi sama, ya wurga jinin sama, ya ce, "Allahumma in habasta anna nasr waj'al dhalika lima huwa khairul lana." Allah ta'ala, in ka jinkirta zuwan taimakonka, to ka sanya ya zama wannan shine alkhairi gare mu, shine mafifici gare mu. Wantaqim min haula'i zalimin, kuma ka ɗaukan sa akan wannan azalumai.
Sannan sai ya sauko daga kan dokinsa, ya sanya takobinsa, ya gina rami, ya haƙa, tunda yashi ne galibi a wajen. Bi jamni saifi wa zammalahu bi damihi, ya rufe shi da jininsa, wa salla alaihi, ya salla akan kabarin nasa, ya masa sallah. Wannan shine kisan yaro na farko. Akwai kuma wanda Imam Hussein ya nuna masa, ya ce to ni idan na muku laifi, wannan shine ya muku, saboda mahaifiyar yaron yana ya ishe ta da kuka, kuma ga zafin rana, sannan kuma mamanta ya kafe saboda ba a sha ruwa ba kusan kwana 3 ba ruwa, ga yunwa, ga kishi, ga gajiya, ga barci, ga yaro na kuka. Yace to in na yi muku laifi, shi wannan yaron laifin me ya muku? Yace ku taimaka ku bashi ruwa shi ya rayu. Shine aka harba masa wannan kibiya. Shine amsa kenan, amsa kenan. To wayannan mutane da baka san ma ya zaka sifanta su ba, ya zaka sifanta wayannan mutane? Ko da ke gaskiyar magana mu mun gani, mu yanzu wannan in kawai za a yi karatu ne a wuce, sai mutum ya tunanin to ya za a yi mutum ya haka. Amma mu ya faru da mu, ya faru da mu, yana ma ci gaba da faruwa da mu. Ko ranar Asabar ba an buɗe wuta Kaduna ba? To da mata da yara wurin zauzauna ce kamar yadda muke da wannan haka, aka buɗe wuta da mata da wasu ka yada jariran su kai ta gudu, ana yada jarirai ana tattakawa. Mata wasu masu ciki suna tashi ciki ciki da kyar, wasu da goyo goyon na kwancewa, da tsofaffi, mata da maza. Abin da ya faru kenan wannan ran Asabar shekaran jiya, wancan Asabar yau kwana 3 ko 4, wannan shekara 1000 da yin wannan, wannan kuma shekara kwana 4. Babu guda ne. Kuma duk wasu aka hara mabiya gidan Annabi, wancan mabiya gidan Annabi, wannan ba mabiya gidan Annabi, abu guda ake yi ta tsayi shine. ورمى عبد الله بن عقبة الغنوي أبا بكر بن الحسين بن علي بسهم. Sai kuma Ali dan Husaini alaihi salam, shi ma wani mutum da ake ce ma Uqba, Abdullahi bin Uqba al-Ganawi, shi ma ya harbe shi, ya harbe shi ma ya kashe shi. Shi ma yaro ne, bai balaga ba, yaro ne ƙarami. Haka kuma wanda suka je, wanda suka halarci wannan waje sun ga Imam Hussein alayhi salam yana tsaye da wani yaro firgitacce, ya firgice, ya ruɗe, don abin da kan faru kenan. Yara a fage in ana yaki akan so a kawar da yara da mata musamman. Mata sukan iya yin bari, sukan iya haihuwa lokaci bai yi ba, yara sukan iya rudewa amma kwakwalwarsu ta juye su samu taɓin hankali. Saboda haka idan za a yi yaki akan la'akari da yara da mata. Wannan kenan. To shi wannan yana ba da labari, Hani ibn Sabitin al-Hadrami ya ce ina cikin wanda suka je rundunar Husain alayhi salam. Fa wallahi inni lawaqifun ashir asharatin, ni ne na 10 muna tsaye, laysa minna rajulun illa ala farsin, dukkan mu muna kan dawakai, muna kan dawakai. Qala fa wallahi inni lawaqifun ashir asharatin laysa minna rajulun illa ala farsin qad jarat al khayl wa tas'asat. Dawakai na binnan mai sunan su suna kai da kawo, suna takama, suna irin takaman nan. Muna nan sai ga wani yaro ya fito min alil Husaini, cikin 'ya'yan Husaini, wa huwa mumsukun bi'udin min tilka al-abniya. Ya fito sai kama wace irin wace rumfa, ya kama turkin rumfa ya riki. Alaihi izarun wa qamis, yana da riga kasan shi kuma ya daura wani kyalli, amma a firgice yake yana waiwaye dama da hagu kamar ya ruɗe. Ya ce na kallon yan abin nan ɗinsa, wasu yan duwatsu da aka kulla jikin gashinsa na ado, yana suna kaɗawa ko ina. Sai wani mutum ya zaburo da doki, sai da ya zo kusa da Imam Hussein alaihi salam kamar zai halba ƙwallon irin ƙwallon gora ɗin nan ta bisa doki, sai ya karkato ya sunkuyo, faka da abu da sai ya raba shi gida biyu, ya datsa yaran gida biyu. Rabi ya faɗi na, rabi ya faɗi na. Wannan shine yaro na uku da aka kashe, ba yaro ɗaya aka kashe ba kawai. Sannan Shimru ɗan Ibn Ziljaushani ya zo da mutane Sai ya zama da Imam Hussein alaihi salam yana kora su, suna tunkaro shi, suna tunkaro Imam Hussein yana kora su. Sai wani yaro shi ma ya fito daga cikin tanti min indin nisa'i wa huwa gulamun lam yurahid, bai zama baligi ba. Fa akhadhahu ukhtuhu Zainab, sai Zainab sau ta kama shi ta riƙe. Sai Imam Hussein ya ce, "Riƙe mana shi." Yaron sai ya ki rukuwa, ya ruwo da gudu, sai tsaya kusa da Imam Hussein alaihi salam. Sai Bahar dan Ka'abu dan Abdullahi daga Bani Taimi, Taimillah ibn Salaba, sai ya karkato zai sari Imam Hussein. Sai shi yaron ya ce mashi, "Yabna al-khabith, ya dan muguwa, ka kashe min babana, zaka kashe babana ne?" Fa darabu bi sayfi, sai ya sari yaron takobi. Fattaqahu al-gulam bi, sai yaron ya daga hannu ya kare tsaran, sai hannun ya cire. Fa adannaha ila al-jildati, sai ya cire ta, sai ga hannun na reto a cikin fata. Yaron ya ce, "Ya ummata, mama, mama." Sai Imam Hussein ya ɗauke shi ya runguma da kirjinsa, jage-jage da jini. Ya ce, "Ya haƙuri ɗan ɗan uwana, isbir ala ma nazala bika." Dan Imam Hassan, ya haƙuri. Wa hata fi zalika alkhaira, kai ka kudurci samun lada wurin Allah madaukakin sarki. Fa inna Allah yulhiquka bi abaika salihin, yanzu Allah zai kai ka zuwa ga kakanninka na ƙwarai. Bi rasulillah, zai kai ka ga manzon Allah da Ali dan Abi Talib da Hamza da Jafar da Hassan ibn Ali sallallahu alaihi ajma'ina. Wannan shine abin da yaran da aka karkashe a wannan rana. Galibin su ƴaƴan Imamu Hassan ne da Imamu Al-Husayn alaihi salam, da ƴaƴan sauran dangi, zuriyar manzon Allah dai a takaici, su ne aka karkashe. To insha Allah muna iya takaitawa. To su zo da rumfa ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da a gurguje ya gudana, ya zama na amma da Usman. Ni shine kaman wato ya misalta abin da ya faru ne a wannan rana, a wannan lokaci. Kuma wannan kyalle ana sa shi ne domin girmama ita yarinta. Ita ƙuruciyar nan ana da fata a kanta, domin daga yarintar da ne ake zama abin da ake zama. Kowa daga yarinta, daga nan ya fara ya zama abin da ya zama, sawa'un annabawa ne ko manzanni ne ko mujaddadai ne ko wasu salihan bayi ne ko wasu masu kuɗi ne ko masu mulki ne, duk dai hanyar ke daga nan dai aka fara. So maimakon masu kashewa, mu masu mu girmamawa muke. Wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a, wanda ya raya rai kamar ya raya mutanen duk duniya baki ɗaya. Saboda haka kuma sannan shi kaman kore launi ne na alamun aljanna. Shi launin kore alamun ado ne da kawa irin ta yan aljanna, amma kuma yara ba suna da wani laifi ko zunubi ba ne, saboda haka ba laifi a yi musu kawa da kore saboda fata. Wannan kenan. Insha Allah ba mu da lokaci, dole mu tashi kamar yadda muka karrara cewa da kwata, yanzu kuma saura minti 10 kusan da kwata ta yi. Saboda kaɗan abin da zan faɗa sai dai mu tarbi gobe kuma Allah ya kai mu. Dangane da abin da muka faɗa jiya don abin da ya shafi na 'yan uwa na Kaduna, muna fata ya zama na ɗaiɗaikun 'yan uwa masu hannun baiwa wayanda suke da ɗan wani abu a hannunsu su yunkura su ga me za su iya yi, kuma gobe ne kaman ranar ƙarshe da muka ayyana. So muna fata 'yan uwa za su yi abin da ya dace, haka kuma za a samu ɗaiɗaikun mawadata masu abin bayarwa, ahlul khairi, su ma su yunkura su ba da na musamman. Wannan yana da kyau. Ko ba komi ya kamata ma a ce akwai wani zaunannen asusu na irin wannan lokacin, wanda shi saboda abin kullum yana ta maimaituwa ne. Ba da wanda ma nake jin cewa kaman Sokoto sun je sun mamaye markazin yan uwa tun da sassafe. Wato abin da aka yi shine cewa an yi mitin ne, na jin ko jiya ne ko shekaran jiya suka yi mitin. To cikin mitin din sai suka kawo a sa mata.
Fa su zagaye gari su yi patrol saboda a tsorata mutanen gari, kar su ba 'yan uwa haɗin kai da goyon baya, a firgita mutanen gari. Wannan zai rage karsashin 'yan uwa da kuzarinsu. To shi wannan wanda ya zaku, DPO wanda ya jagoranci abin da ɗin ya zaku, da ya tashi sai ya zarce Markas, mota 14. Sai ya zarce ya je ma Markas ƙawanya, ba shiga ba fita. Sai suka mutane guda takwas a ciki. Da ƙarshe dai bayan ina jin ko su iyayen gidan suka ce kai sakarai taho, ba na aka ce ba, ga yadda aka ce a yi. Ina jin za su ja masa kunne ko su ce shi su sa wani, saboda ya yi blanda. Ya yi cewa aka yi a zagaya a ba mutanen gari tsoro, a tsorata mutanen gari, kar su ba da haɗin kai. To shi kuma sai ya zarce sai ya tafi. Sai to a ƙarshe da sun tafi da mutum guda biyu haka daidai lokacin sun tafi. Kuma akwai 'yan makaranta da suka taso, yara guda uku suka haɗa da su, biyar kenan. Da yake aikin ɗan sanda aikin 'yan wuta ne, sai wanda Allah ya kiyaye. Aikin 'yan wuta ne, aikin ɗan sanda aikin ɗan wuta ne kawai, sai dai wanda Allah ya tsare shi kenan. Kuma wanda Allah ya tsare shi zai ga wala Allah shi, to shi ke Allah shi ya sai da zai tsare da shi, in shi kuma yayi abin da Allah zai tsare da shi. Kowa da amma aikin 'yan wuta ne kada. Kaji har a sunna akwai wannan hadisin aiko abin yana cewa sinfani minan nasi lan arahuma. In hadisin ya inganta, sinfi guda biyu na mutane ban gansu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nisa'un kasiyatun ariyat, mata masu tufafi amma tsirara, wato sun sa tufafi amma komai na jikinsu ana gani, saboda sun yi shi da shape, kamanninsu duk sun bayyana komai, ga su da tufafi amma tsirara, kasiyatun ariyatun. Wa bi ru'usihim ka aznabil bukht, kaman ka asnabil bukht, kawukan su kaman tozon raƙumi. Kila wannan a cuci mazan ne ko ba shi ba ne yau to kawukan su kamar tozon raƙumi, wato ko kuma sun yi gogoro ko gogoro, ko kuma sun yi wannan famin ɗin nan an gyara gashi an ƙara. Haka dai manzo Allah ya sifanta a cikin hadisin, ya inganta hadisi. Sai ce wa rijalun bi aidihim musiyat, da wasu mazaje da ke bin titi titi, kwararo kwararo, da sanduna da abun duka na mutane, suna dukan mutane. To da yawan malamai sun tafi akan cewa 'yan sanda ne ko 'yan doka ko kuma shurɗa ake ce masu canda. Taiwa mai ce mutum ana dokokin musulunci ba a ɗan sanda, sai mu ce akwai ɗan sanda a dokar musulunci, akwai ɗan sanda, amma shi Allah yake ma aiki. Shi yana aikin Allah ne, yana tabbatar da dokokin Allah ne, ba dokokin wani abu daban ba. Shi dokokin Allah yake tsaro, saboda haka ma in ya mutu shi shahidi ne, biki ake in aka ga ɗan sanda biki ake, kuma daga nan zai zarce aljanna ne, saboda yana tsaron dokar Allah ne. Ita kuma gwamnati ba ta da Allah, ba ta da ubangijin da take bauta ma, ba ta da ubangijin da take fata alherin sa ko tsoron azabarsa, ba ta da shi. Tana da shi? Babu. Wai ubangijin gwamnati? Ina tambaya, wai ubangijin gwamnatin da ɗan sanda ke ma aiki? Duk ba mu sani ba ko? Ni ma ban sani ba. Ban sani ba ni ba. Wayansu sukan yi ƙoƙari su sai sun kutsa addini ciki, ce ai addini don ka taimaka, ka taimaki addini kan. Yaushe za ka sanya adalci cikin zalunci? Ya za ka sa adalci cikin zalunci kuma ka ji daɗin sa? Ba zai yiwu ba ne kawai. Yanzu kamar mutum a kawo tuwo da man shanu, sai ya ɗauko ɗan guntun bayan gida ya jefa ciki ya dame. To yaya zai ciwu in an ci da daɗi? To abin da ke faruwa kenan. Ko ka tura addini ciki bai zama, saboda ba ya da mahalli. Addini bai da mahalli a ciki. Son zuciya ne kawai mutum ya ce wai magana addini, ya kawo addini ciki. Na ma har masallaci ake ɗaukar su. Masallaci, a masallaci za a je a ɗauke su masallatai, suna ba da suna ana ɗauka, wai addini, wai hidima ake ma addini. A masallaci, ɗakin Allah, nan ake ɗauka ɗan sanda da SS da sauransu. Shi ba da sunayensa ɗauke shi, ko zai ma addini hidima.
Ƙaryar banza da wofi, yaudara. Ba yadda za a yi kai aka sa adalci cikin zalunci ya zauna, don bai da mahalli, bai da mahalli. A dai nemi wani abun a yi shi kenan, illa iyaka. To yanzu dai ban san ko sun sako yaran ba ko ba su sako su ba, Allahu a'lam, ban san me ake ciki ba. Sai kuma na Abuja, su kuma yau sun yi kame-kame, sun yi kame-kame da yawa, sun kama yan uwa, amma ko tear gas ɗaya ba su harba ba, sai kamu kawai har cikin gida. Kuma wannan karan har cikin gida, ko da mutum ya shiga wani gida to sai a bi shi a kamu har cikin gida. So dole su yi kwangilarsu. Watan kwangilan ne, watan kwangilan ne, don abin da rahotannin da ke kai ma Saudiya, tunda can ne aka bada kwangilan, Bin Salman ya bada kwangila, shi kuma a madadin Amerika da Isra'ila, a madadin Isra'ila shi kuma yake yi, kamar yadda rediyon Deutsche Welle ta sanar bara waccan da sauti da komi na cewa su suka ba da kwangil a kuma ke a kawo ƙarshen ƙasa. Wannan ai. To wannan kenan. Saboda haka kwangilar su ce. To rahoton da suke aikawa shine an gama da Shi'a, ba sauran Shi'a a Najeriya. To kuma wannan watan kakar Shi'a ne, su kuma da suke so su girbi. Ko ba ba? Yanzu kakar Shi'a ce, ko ina hululululu tubarkalla. Kakar Shi'a, sai hotuna na ƙaryata abin da suke, rahotannin da suke kaiwa, sai hotuna na ƙaryatawa. Da hotuna da sautuka suna ƙaryata rahotannin da suke kaiwa. Saboda haka kaga dole su tashi tsaye su ga cewa sun yi wannan aikin kwangila ɗin don su ci kwangilar su. Ban taɓa sanin inda za a baka kwangila ka kashe 'yan ƙasa ka a baka kujerar mulki ba in ban da Najeriya. Ba san wannan ba. Cin amana ƙasa, cin amana rantsuwa. Kayi rantsuwa za ka ba kowa kariya, ka kare ma mutum addininsa da mutuncinsa da jininsa, amma ka kashe shi saboda addininsa, saboda wata ƙasa ba ta so, saboda wata ƙasa ba ta so, Saudiya, ita kuma a madadin Amerika da Isra'ila, don su ne ba su so. A nan ƙasar ne kawai ake da wannan. Maciya amana ƙasa suke mulki, a ba su kuɗi su kashe 'yan ƙasarsu, kuma su kwana lafiya, hankalin su kwance. Kuma alaman cewa an sa su ne, kun ji duk duniya sai shiru. Kun ji duniya na magana? Masa magana. Da siyasa, da wata jam'iyyar siyasa ce kamar Habasha, aka yi wata zanga-zanga ko wata muzahara aka murkushe 'yan adawa, ko Congo ko ina ne, da yanzu har Majalisar Ɗinkin Duniya, har Papa Roma, duk da sun yi magana. Amma wannan shiru kake ji, alamar duniya ita ta sa a yi. Su suka sa a yi shiru, kamar ba su san ma ana yi ba. Yanzu abin da ya faru a Kaduna nan shiru kake ji. In ban da rahotannin da aka ɗauko na farko-farko ranar, duk kafafen watsa labaran da kaji shiru, kamar ma an hana su su yi magana ne. To shi kenan, abin nan, am yahsabuna anna la nasma'u najwahum, ko bala wa rusuluna ladaihim yaktubu. Suna tsammanin kulle-kullensu da ganawarsu da mitin-mitin da asirai ba ma sani, in ji Allah ta'ala yake tambaya. Am yahsabuna Allah, suna tsammanin ba ma jin me suke cewa? Yace a'a, ba haka bane. Manzanninmu na nan na recording, manzanninmu na nan na rubutawa, mala'iku na rubuta mitin, adadin gawar da aka kashe, jinin da aka zubar, raunin da aka yi, ko Allahu akbar mutum ya ce an zalunce shi, ko ya ihu ko ya koka, an rubuta, mala'iku sun rubuta. Mitin da kujerun da aka shirya da duk wanda ya jefa ya tofa albarkacin bakinsa, mala'iku sun rubuta. Amma da yake ba su imani da Allah ba, ba su imani da lahira ba, ba su imani za a yi tashin kiyama ba, don aikin su ya ƙaryata imanin su. La yazni zani wa huwa mu'min. Mai zina baya zina alhali yana da imani, sai an cire imanin kamar riga, sannan sai ya je ya yi, sannan a maido mai rigarsa. Haka nan la yaqtulu qatilu wa huwa mu'min. Mai kisa bai kisa alhali yana ɗauke da imani, sai an cire imanin sannan sai ya kisa. Ko ba lura ba? To Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai addu'o'i da ya kamata mu rizimta, wanda ya kamata a yi ta tayi, a yi ta tayi ba kakkautawa. Akwai wani ba sani ba, to shi kenan. Insha Allah yanzu dai duk abin da yake bakin mutum ya ta tayi. Insha Allah za mu ba da addu'a goban Allah ya kai mu, za mu ba da addu'a wanda za a yi insha Allah daga nan har ma inna ba lokaci. Sannan kuma ɗaiɗaikun azzaluman da suke zaluntar mu da waɗanda an san su, an san sunayen su, a riƙa sa su a ciki. Allah ya masa abin da ya dace da su. To akwai abin da za a gaya ma Allah, wani Allah ka ne abin da ya dace da shi, abin da za a faɗa masu kenan, ba zagin su za a yi ba, kawai abin da za a ce ma Allah kai masa abin da ya dace da su. Kamar a ce Buhari Allah kai mai abin da ya dace da shi, Buratai Allah kai mai abin da ya dace da shi, Ɗan Rufai Allah kai mai abin da ya dace da shi, Sanusi Buba Allah kai mai abin da ya dace da shi. Ga sunan, ga sunan, ga sunan, har da wasu masu sunan malamai, ɗaiɗaikun wasu masu sunan malamai, su ma sai a ambata sunan su, shek wani Allah kai mai abin da ya dace da shi, malam wani Allah kai masa abin da ya dace da shi. Ba abin da ya dace da kai ba, don abin da ya dace da kai shine rahama da jin kai, to kar kai masu. Duk aka yi, akwai tabbar yada da ake karantawa kafa 70 70 daidai. Duk lokacin da ka karanta sai ka zana wayannan sunayen, ka ce Allah ya masa abin da ya dace da su. Daga yau zuwa gobe kowa ya samu yayi tabbar yada Abi Lahab zuwa ƙarshe. In ka karanta sai ka zana sunayen mutanen, ka ce Allah ya masa abin da ya dace da su. Sai kuma ka sake har kai guda 70, sai mu jira gobe sai a ba da wani laƙanin kuma insha Allah. Da yake Muhammadu wa alihi salawat. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.